Assalamu alaikum masoya Annabi Muhammadu, ine ma kowa fatan alkhairi. Ga sirrin daren Lahadin nan da zan baku saboda Annabi Muhammadu. Idan har Allah ya sa ka ga wannan bidiyon, to kar ka manta, dan Allah ka taimaka mu al'umman manzan Allah da shi yaron, domin su ma su gani su karu a ɓangaren abin da ya shafi rayuwa ne na yau da gobe, wuya gari ta. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, abin da zan ba da, duk wanda ya gani ya ɗauka sai ya amfana da shi, ya amfana zuri'a shi. Na ba da saboda Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Ka yi min addu'a dan uwa, ka yi wa Annabi salati, sannan ka yi sharing domin al'umma ta ƙaru. Duk mutumin da yake da buƙatar ya samu tsaro, ingantaccen tsaro na mugu kai ya shiga gidanka, kuma idan ya zo kada ya ga gidanka. Wallahi in dai ya zo kai amfani da wannan, gidanka juji zai koma. Wallahi zai ga gidan ba gida ba ne ba, kawai bola ce. In ba ya haɗu da kai kun yi canjin miyo da shi ba, ka ce mai wane ka zo gidana za ka gani, wallahi ba zai ganka ba har abada in zai zo gidan. Albarkan manzan Allah, ko da zai zo ne ya wulaƙanta ka ne, wallahi Allah ba zai bashi sa'a zuwa ba. Kuma an kai amfani da wannan, idan ka zauna guri, kana zauna ga mutum ya tashi ya bar wurin, wallahi ba mutumin arziki ba ne ba. Idan ka zo kuma guri, kana zuwa gurin ka kowa na zaune lafiya, amma mutum ɗaya ya damu da a bar gurin, wallahi ba mutumin arziki ba ne, wannan mutumin makiyinka ne. Allah zai riƙa bayyana ma makiyanka wanda suke a ɓoye idan kai aiki da wannan abin, alfarman manzan Allah. Ana nemo jima gindi bakwai, bai da wahala sirrin. Aka nemo jima gindi bakwai, a sandako nan, a dandako nan, ma'ana a sassako, a sassako har gindi bakwai, sai a haɗa su guri ɗaya cif. An haɗa su guri ɗaya cif, sai a dake su, sai a zuba su ga ruwa. Ya an zuba su ga ruwa, shi zaka riƙa ɗauka kana sha wannan ruwan. To na ɗaya dai, ko gaisawa da mayi ba za ka yi ba, albarkan manzan Allah. Na biyu kuma, gidanka in dai mugu ya zo, albarkan manzan Allah zai ga gidan ya koma juji. In Allah ya yarda ba zai iya ba ya ga gidan, balantana ya shiga, alfarman Muhammadin Rasulullahi. Da duk wanda zai shiryo ma makirci ko a zo a wulaƙanta ka kan ana bin ka wasu kuɗi ko wani abu, albarkan manzan Allah, Allah ba zai bari. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Sai na biyu, tutun kaba sha nema, tsakiyar kaba, ma'ana zuciyar kaba nan tsakiyarta, shi za ka zara hannunka. In ka zara hannunka za ka riƙe, sai mai ƙarfi fa, za ka riƙe da ƙarfi, ka ci gaba da juyawa kana fusga, kana juyawa kana fusga, har sai ka fusge ta ka cire, sai kai karhu. Idan kai karhu ɗan ƙarami, kowace rana ana iba, amma a ranar Litinin da ranar Laraba da ran Alhamis, duk sanda ka iba wannan zai yi. Amma da safe ake iba ko da marice, ba a iba da rana, katse katse ba a iba. In ka iba ka hada ba zai yi ba. Shi ne na gaya. Idan ka hada shi, zaka nemi yar kwalba ka, in kana ɓasgo shi zaka tuƙa shi, ka tuƙa shi, ka tuƙa shi, sai ka samu kwalba ka zira shi a ciki, sai ka gina tsakiyar gonarka ko gefen gonarka, sai ka ce, Allah ban nafi kowa da sharri ba, Allah ka tsare min gonan nan tawa daga masu sharri da miyagun mutanen da suke cire amfanin gonan mutum in yayi. Ka binne, albarkan Muhammadin Rasulullahi, gonarka ba za ta ratsu ba. Wala ba a ratsa gonarka dan ai suna ba ai namijin ba, da izinin Allah. In ko har mutum ya ratsa dan ubansa, inda da niyyar zalunci ne, zai tsaya a gonar. In kuma mutum ya sa hannu ya ɗaukan ma abin gona aza ga kanshi, in dai ba wani ya zo ya gan shi ba ya ce sauke, to sai dai ya mutu a gurin. Amma da sharɗi, aka yi ma sata a gonarka, a gida ma ana ratayawa, kafi ne. In kuma aka zo aka ma sata a gidanka ko a gonarka, ka zo ka samu ɓarawon nan da kaya a kan shi, ka ce mai kawai aje, da ka ce aje dama faɗuwa zai yi. Ka ce tafi, Allah shirya ka. In ka sake ka da ke shi ya kari. Kuma in kai mai fatan shiri ko tafi kana aibanta shi, abin zai dawo kanka. Kawai tafi, Allah kiyaye, kai gum da bakin ka, shikenan. Ai ya gane dai gidanka gidan namiji ne, ba zai ratsa ba, a ratsa gidanka ai suna ko gonanka. Na ba da saboda Annabi Muhammadu, a yi sharing dan Annabi Muhammadu. Duk wanda ya tura ma wani, shi ma Allah ka turo mai wani abu na alkhairi ya same shi. Wannan da izinin Allah, inda an hada zai yi. Sannan akwai ababuwa daban-daban na karuwa, zan ci gaba da kawo muku su saboda shaidul wujudi Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ine ma kowa fatan alkhairi, a tura saboda Annabi domin masu ya su karu. Insha Allah zan zo zan ba da dagumi kuma na kirki in Allah ya.